Na waɗannan mutane tsinannu waɗanda suka fito fili kamar fitowar rana a matsayin maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke kare ƙarya, suke ƙoƙarin kare buƙatunsu, darajar Annabi idan za ta faɗi bai dame su ba. Waɗannan maƙiya in dai ba za su yi shiru ba, insha Allah masoya Annabi ba za su yi shiru ba. Wato wani abu ne yake ba mu mamaki kuma yake ba dukkan mai hankali mamaki, kamar wanda ake ganin hotonsa na soke ɗin nan, a Profeso Sani Umar Rijiyar Lemo, da kuma ɗan gidansa la'anatullahi alaihi Lawan Triumph. Wato ya ba mu mamaki ne shi Sani Rijiyar Lemo, amma ba za mu yi mamaki ba, domin duk wanda ya riga ya sha guba ta ƙiyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk ilminsa sai ya zamanto kamar Bul'amu ɗan Ba'ura ko ya zamanto kamar shaiɗan. To wannan profeso, duk da dama ana ce masa profeson zato, ya ba wa mutane da yawa mamaki bisa waɗansu maganganu da ya gabatar akan abun da ke faruwa, wanda Allah yake shiri kunyatar da su a idon duniya a ƙarƙashin jagorancin ɗaya daga cikin waɗannan almajirai nasa, Lawan Triumph. Abun da Sani Rijiyar Lemo ya faɗa, gaskiya abubuwa ne suna da yawa sun ba mu mamaki, da shi da wani ana kiransa da Barista Ishaq, da kuma wani yaro mara kunya ana kiransa Anas Idris. Wallahi duk sun ba mu mutane mamaki, da kuma a Dr. Abdullahi Gadon Kaya, wanda kuma dama Salafiya Izala sun saba da wannan rashin kunya, amma babu kunya a idonsu saboda sun riga sun yi faɗa da Allah, sun yi faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Abun da Sani Rijiyar Lemo yake faɗa shine wai masu cewa idan ba za a hukunta Lawal Triumph ba, a sake Abdul Jabbar. Sai yake cewa to wai idan haka ne, kawai kai tsayen mu nemi a sake Abdul Jabbar mana dama. Ma'ana waɗanda suke kira cewa idan ba za a hukunta Lawal Triumph ba, tun da laifinsa da na Abdul Jabbar iri ɗaya ne, in ba za a hukunta Lawal Triumph ba, to a saki Abdul Jabbar mana, me yasa aka riƙe shi? To abin da ya bamu mamaki, sai muke tunanin ashe yanzu dama duk yaƙin da Salafiya da Izala suka yi a lokacin da aka yi maja aka yaƙi Abdul Jabbar, ashe ba annabin ne manufarsu ba? Wato a yanzu saboda kar a kama nasu, gwamma a sake Malam Abdul Jabbar wanda a baya suke ganin yayi wa Annabi ɓatanci. Wato sun gwammace yanzu a saki mai ɓatanci wa Annabi a bar musu nasu. Ashe yanzu mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai a wajenka ba da magoya bayanka a ce an riƙe wanda ake yi wa zargin ya ci mutuncin manzan Allah, gwamma a sako wanda ya ci wa Annabi mutunci a bar ma naka? Wannan kowa yana tambaya irin wannan magana na jahilci, irin wannan magana na kifewa, da irin wannan magana na rashin lissafi. Yanzu kaddara lokacin da aka taru aka yaƙi Abdul Jabbar, yadda aka yi maja aka haɗu dukkan ɓangarori na addini, tunanin kowa shine kishin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne yasa aka fito aka yaƙi Abdul Jabbar. Amma yanzu kamar kai ana ganin ka kamar da daraja, wanda har hurhura ta riga ta kama ka, mutuwa na ma sallama, a matsayinka na jagora ka ce in haka ne a saki Abdul Jabbar ɗin, idan haka masu buƙata suke buƙata, masu cewa a sake ɗin idan haka suke buƙata a sake. Wato yanzu abin da kowa yake tambaya shine, ashe yanzu kenan in dai ya tabbata a baya kun haɗu da mu da ku mun yaƙi Abdul Jabbar akan muna tunanin yayi wa Annabi ɓatanci, ashe yanzu ka yadda cewa ɓatancin da yayi ya wuce a banza, mutuncin Annabi ya taɓu dan a bar ma naka ɗalibin Lawan Triumph? Wannan kowa abin da yake tambaya, amma an yi abun kunya wallahi, wanda kuma an yi maganganu da yawa, ya yi maganganu da yawa a cikin abubuwa da ya faɗa a wannan bidiyo nasa na abun kunya, amma mun ba da wannan misali guda ɗaya saboda yanayin lokaci. Wato ya nuna wa duniya cewa kenan in ma ɓatanci ake zargi Abdul Jabbar ya yi wa manzan Allah a yanzu, Ɓatancin da yau manzo Allah kai a wajenka bai dame ka ba, a sako shi, kar a kama ma naka. Wal iyazu billah. Wannan abun kunya da me yayi kama? Abu na biyu, mun ji Barista Ishaq, wanda shi ma basalafe ne, yana maganan cewa soft committee da aka yi waɗanda za su tinkari wannan matsala, wai ba a yi adalci ba. Dalili kuwa shine wai an sa Tijjanawa mutum uku, an sa Ƙadirawa mutum uku, dukkansu ana iya ce musu 'yan ɗariƙa, tunaninsu da kuma hankalinsu da kuma ra'ayinsu zai iya zama iri ɗaya. An ba wa 'yan Izala mutum uku, ya zama mutum tara, saboda haka 'yan ɗariƙa sun yi majority a wannan kwamiti. Kuma akwai waɗansu mutane guda biyu waɗanda aka sa, wanda su ma ana tunanin sun fi kusa da 'yan ɗariƙa, tunda har ɗaya daga ciki ma wai ana maulidi a ƙofar gidansa. Don haka wannan abu da aka yi, wato ba a yi adalci ba. Wai kwamiti ɗin 'yan ɗariƙa sun fi yawa. To, wannan abun dariya ne kuma abun mamaki ne. Wai idan an je za a yi wannan zama na muƙabala, tambayar ita ce, wai dambe da kokuwa za a yi ne balle a ce masu yawa za su kada kaɗan, ko kuma hujja ne da ayoyi da hadisai da maganganun magabata? Lawal Triumph ɗin nan fa, da yake a yanzu bayan mutuwan Dr. Jaki Idris Abdulaziz na Bauchi, ba wani mara kunyan da yake wa manzan Allah mummunan ladabi da mummunan magana kamar Lawal Triumph. Lawal Triumph ɗin nan fa, duk maganganunsa, wanda yake bibiyan wa'azuzzukansa yana ganin yake yadda yake da izza, yake jin kansa, wanda zaka je yana cewa ba za mu cire wa kowa hula ba. Idan baka ji ya ce ba za mu cire wa kowa hula ba, ba wai yana magana fa da jama'a ba ne, a yana nufin shi raɗin kansa akan maganan da yake yi ba zai cire ma wani hula ba. A'a, mutumin da yake alfahari har kuma magoya baya suke zuga shi cewa ba a yi ɗan ɗariƙan da zai iya tinkaransa a yi muƙabala ba. Yau an zo za a zauna har ma da mutanensa uku a ciki, ‘yan ɗariƙa mutum shida. Don Allah, tun da hujja ne zai yi aiki, menene kuma abun wai cewa ‘yan ɗariƙa su ne majority a cikin wannan kwamiti? Dama ko kuwa za a je yi ne? Ai mutum ɗaya yana iya tinkaran mutum 1000 da hujja. To amma da yake an riga an tsorata, saboda an san ba za a kai labari ba, Allah ya zai ɗaukar wa annabinsa fansa, kamar yadda muke faɗi dama cewa mu da duk wanda yake kawo manzo Allah kariya, a'a, muna kawo wa annabi kariya ne don mu kare kanmu, amma Allah shine mai kare annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tunda ya faɗa cewa inna kafainakal mustazi'ina.